To 5,000 a Najeriya ba za ta yi babbar sana'a ba, sai dai ƙarama, kamar wankin babura da mota, kamar yankan farce, kamar sai da gawayi buhu ɗaya. So iya wannan su ne 'yan ƙananan sana'o'i da mutum zai iya yi da 5,000. To sunana Ahmad Ado Suleiman, ni ne CEO na tasha Ammar 24 and Crypto da ke kan YouTube.
Ya zan misalta samin ki sai an rabauta, tushe da asali gunki sun wadata, ke ta daban ce a mata, komai da lokaci na sana isowa. Indai dare rabo na muna matsowa. Mu zama angwaye suna ta annabi na da ni da ke ciki mai zauna.
Abin da yasa na yi dariya, a 5,000 a Najeriya yanzu ta yi ƙasa. Kuɗin Najeriya ba su da value. So in na sa ta aljihuna, ɗan awoyi 1 zuwa 2 za ka ga na kashe, kuma ba tare da na yi facaka ba. To sai nake ganin ce kuma ɗan adam zai iya yin sana'a ta 5,000. To sai nake ganin me zai yi? Sai dai ko tallar ruwa, ko kuma misali ka riƙa saro zoɓo kana zagaya kasuwanni, ko sai da gawayi dai irin wannan, ko yankan farce, ko wankin mota, ko kai sai kayan facin keke ka dinga yin facin keke, tunda yanzu masu faci ba su fiye yin facin babur keke ba, za su ce babur ko mota. To irin wannan ƙananan sana'o'in su za ka iya yi.
Ranar da za a ɗaura aure na da ke, dangi da 'yan uwa za su miki waƙa. Kin zama ɗako-ɗako.
Alhamdulillah, an yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, an yi faɗi tashi. Na farko an yi karatun allo daidai gwargwado, an ɗan samu abin da aka samu. An zo an yi firamare, inda muka ƙwalli firamare, muka zo muka yi sabo ƙofa jiniyo, muka je Warure muka yi sakandare. Daga nan muka yi ta ƙoƙarin yin JAMB, Allah ya ba da sa'a muka tafi Bayero University, muka je level 1, mun je level 2, abin ya gagara, harkar tana buƙatar kuɗi, kuma a lokacin na riga na yi aure. So ya zama na tafi makaranta wa zai ɗau nauyin gida? To daga nan kawai muka watsar. Dama an yi gwagwarmaya, na sai da rake, na sai da giginya, na sai da ɗata, na yi sana'ar wanki, na yi sana'ar faci, na yi gyaran keke, na yi gyaran babur, sana'o'i da yawansu.
Tunanin ki ne a raina, sanyin idaniyata kin shiga dukkanin lamurana. A soyayya malamata, a shekaru ƙanwata.
To wannan tambayar a saurin bige ta. So miliyan 20 a Najeriya ai na yi kuɗi ke. Miliyan 20 ba zan fita ba gaskiya, saboda akwai business da yawa da zan sa kuɗin wanda kuma ta hanyar halak ba tare da na takure talakawa ba, kamar siyan masara, shinkafa, kaga wannan malamai sun hana. So amma kamar barkono ba abu ne na dole ba, kuma ba abinci ne da talaka yake nema ba, kamar tattasai ko attarugu busasshe. So kaga da tattasai busasshe da attarugu, irin wa'annan ba abinci ba ne da talaka yake nema wanda in ka ajiye talaka zai galabaita. So ko da su ko ba su za a yi rayuwa.
Kin zama jinin jikina da zuciyata, ni sai da ke zan yi nawara.
Eh, a'a. Dalili na cewa a'a, kowane abu da mahallinsa. Akwai lokacin da matashi zai fita, zaka ce fitar ita ta dace da shi. Akwai lokacin da kuma zaman da matashi yayi, zaman shi ya dace da shi. Misali, matashi ya iya wata sana'a, ya zama professional expert ne, sai kuma ake neman sa a wata ƙasa da je ba da gudunmawa, kama daga harkar bal. Kaga ban ce karatu ba, ya iya bal, so zai fita saboda kuɗin da zai samu a bal ɗin nan ya fi wanda zai samu a Najeriya. Ya iya design ko wani art, so kaga in ya fita ya je yana zana motoci, yanzu ka ɗau wanda yake zane a Peugeot, kamfanin Peugeot ɗan Najeriya ne. So in ya fita ya je yana zane zai fi samun kuɗi fiye da Najeriya. To kuma in ka dawo ɓangaren karatu, Mutum ya yi master ɗinsa ko digiri, sai ya zama ana neman sa a waje, to kuɗin zai samu ya fi na nan gaskiya. So amma mutum ya zo bai yi karatu ba kuma ba wata sana'a da ya iya, kawai zai je a matsayin direban mota ko mai gadi. To zan ba shi shawara gaskiya, ko Saudiya zai je yi, gwara ya haƙuri ya zauna a nan. So akwai ɗan matsewa da takurawa da ɗan wulaƙanta mutanenmu da suke. So amma in ka je a matsayin wanda yake da wani ilimi ko ta fasaha da za su ƙari da ita, to za su baka waje ka zauna, za su baka gudunmawa sosai, za su ringa respecting ɗinka, suna girmama ka saboda wannan sana'a. Ko da ɗinki fa ka iya, dan na san akwai abokanai na professional ɗinki da suka iya tela ne sosai, za su yi sirfani su ɗinki mai kyau, suna waje suna yi saboda ba wulaƙanci da shop da wajen kwanciya da komai ba tare da an wulaƙanta ka ba.
Kin zama ɗauko, kin zama ɗauko, ɗauko, kin zama ɗauko. Amarya, zan kare duka haƙƙinki.
To, alhamdulillah, na daidai shawarwari akan zaɓe suna da yawa. Daga lokacin da ɗan takara ya fito, zaka ga kusan kamar zai ta faɗar dan ku yake, amma zaka ga a ƙarshe dai ya juye dan kansa yake. To shawara kawai shine, lokacin da 'yan takara suka fito, 'yan Najeriya suna ƙoƙari su kamanta ganin waye wanda ya dace da su. To daga sun zaɓe shi, sai kuma ya juye, sai ya ringa jefa ƙasar cikin halaka. To abin da za su yi na farko shine, idan an dawo zaɓe na gaba, su tabbatar ba su zaɓi wanda ya jefa ƙasar a wahala ba, shikenan. Sannan 'yan majalisun nan a tabbatar duk wanda bai ba da gudunmawa a majalisa ta daƙile wani zalunci da za a yi wa 'yan ƙasa ba, to shi ma kar ya koma. Amma ƙuri'arka ita ce 'yancinka. Kar ka yadda a baka wani abu don ka zaɓi wani ko atamfa ko taliya, to wannan ka san yadda 'yancinka, kuma ƙasa ba za ta taɓa zuwa inda za ta je ba. To, wai aka ce wai ta wane ne ta jaki, aka ce in ma ka da ke shi wai ta banjiya ne. To da yawa daga cikin shugabannin Najeriya gaskiya ana ta kiraye-kiraye, amma za ka kamar ba sa jin talaucin ko kiraye-kirayen da ake so. Ƙasar tana cikin yanayi, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai addu'a. So kira dai ba za a daina yi ba, addu'a ba za a daina yi ba, kuma ba a gajiya da yin addu'a. Na daidai nan Najeriya ya tashi kafin kiran yi addu'a gaskiya. A yi ta addu'a a masallatai da wuraren ibadu da gidaje da mata, a dinga ba wa yara sadaka, ana addu'a Allah ya ceto ƙasar nan, domin shi kaɗai ne mafita. A ƙarshe kuma sai a kira da shugabanni kamar manyan malamanmu a mumbarurruka, sai a dinga kira da shugabannin nan su sassauta wa talaka, a rage kaza, a rage kaza, a yi kaza, a buɗe kaza. To Allah ya taimake mu, darajar Manzala sallallahu alaihi wasallam, darajar su manyan malaman na addini, don suna kiraye-kirayen nan da manyan masu kuɗi, don Allah da sai ga abin yayi sauƙi, sai ga sun ji kiran kuma sun amsa.
Ki sai dai in ji ina yin nishaɗi. Kin iya faɗar kalami da furta kalma, ga lafazi kuma mai daɗi. Zan iya jure tsawon shekaru a zaune in dai da ke zan yi taɗi. Allah ka bani wannan farar halitta. Komai na ta daban ne cikin su mata. Ƙaunar ki ce take taɓa zuciyata. Ranar da za a ɗaura aure na da ke.
Wanda ya karatu kada ya yarda cewa kwalin nan ya ruɗe shi a matsayin lalle sai yi aiki da shi. Ka ɗauka kawai ka yi aiki don ka sami experience, ka samu wayewa da gogewa a cikin rayuwa da jama'a. Abu na farko kenan.
A'a, ba na ma'aurata, ina gida amma zan zo.
Abu na biyu, duk lokacin da kai karatun nan, ka tabbatar sana'ar gadon gidanku kana yin ta ko ka iya ta ko kana sane da ita.
To shikenan, bara.
Sannan akwai sana'o'i da ya kamata ka riƙa bibiyar abokananka suna ɗora ka kai, kamar YouTube ɗin nan, mutane da yawa suna amfana ta, musamman na wasu ƙasashen. Amma mu a nan Najeriya za ga mutum yana da babban waya amma kuma bai damu da yin su ba. So ya kamata ko da ɗinki kake yi, ka buɗe YouTube channel ka dinga updating da sababbin ɗinkunan ka da abubuwa.
Sannan matashi ya nemo mace ta gari wacce kuma take daidai da arzikinsa. Sannan kuma matashi ya san irin yadda zai wajen tara yara. Da lokacin da kai aure kuma ka tara yara da yawa, za ga bukatun sun yawa, tunda an dame ƙasar yanzu an sa ka lallai sai ka yi family planning na dole. To duk matashi in kiyaye wa'annan abubuwan, to insha Allah zai dogara da kansa ba tare da gwamnati ba.
A soyayya malamata a shekaru.
To na gode sosai, ni ma ne muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.